Babbar Kotun Jihar Kogi ta ba da umarnin aikewa da shugaban Hukumar Kula da Cin Hanci da Rashawa na Najeriya wato EFCC gidan gyaran hali saboda ƙin bin umarnin kotu. Mai Shari'a Arlo Ayoola ne ya bayar da umarnin a zaman kotun na ranar Litinin ɗin nan. Kotun ta kuma umarci Babban Sufeton 'Yan Sandan Najeriya da ya kama tare da tsare Abdulrasheed ɗin a gidan gyaran hali na Kuje har na tsawon kwanaki 14, har sai ya kare kansa daga zargin rashin ɗa'ar.